أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda kuka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah Ta'ala kuma ya ba malam daman halartuwa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masha Allahu, masu kallon mu, kamar yadda aka gani, malam yana tare da mu, da fatan za a kasance tare da mu farkon shiri har ƙarshen shi domin a ji ci gaban bahasin da muka fara a wancan sati. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kuma daga farko muna miƙa ta'aziyyar mu ga dukkanin musulmin duniya ga baki ɗaya akan zagayowar kwanukan shahadan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Haka kuma muna keɓance ta'aziyyar mu ga jagoran harkar musulunci Sheikh Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah wa ra'ahu, da kuma dukkanin mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salam. Akar makalla, satin da ya gabata muna karatu akan jerin maganganun da suka zo a littafan ahli sunna akan haƙƙin Aisha. To kuma sai zamanto lokaci ya yi mana halin shi. Bismillah kuma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
صل على محمد
Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. Azzamallahu ujurakum wa taqabbal a'malakum. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala alfarman na Fatima salamullahi alaiha ya azurta su malam da lafiya, ya ja kwanansu, ya warware muna dukkan matsaloli, ya sanya mu cikin mabiya da masoyan Ahlul Baita alaihi salam na hakika.
Salamullahi ala maulati.
Wanda babu shakka cewa abin da ya shafi shahada ɗin na Fatima salamullahi alaiha, ko kuma mu ce kama daga farkon rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ya zuwa ga shahadar na Fatima salamullahi alaiha, abubuwa sun auku masu yawan gaske kuma maras daɗi wanda kuma suna da buƙatar a yi bincike a kansu, a tabbatar da na tabbatarwa, a kore na korewa.
sosai,
Wanda babu shakka duk mutumin da yake ma'abuci muɗala'a da bincike ne zai tarar da wasu abubuwan, wani lokaci ma sai ya tsaya ya yi tunani waya ake wannan abun Wanda kaga wasu abubuwan kuma ma damar mutum zai yi bincike ya bi kwakwafin al'amari, zai kai ya zuwa ga yaƙinin cewa lallai sun auku.
al'amarin ya faru sosai.
Wanda babu shakka a mazlumiya ɗin na Fatima salamullahi alaiha, a yanda malaman tarihi suka rubuta, wani abu ne da alhaƙu wal insafu yake sosa ran duk wani mai mutunta 'yan adamtaka. Da ya zama cewa muna dare na shahadarta, wala Allah ma a lissafin wasu zai zama cewa yau ne uku ga wata ɗin, so kaga zai zama ranar shahada.
Yau ne ranar shahada,
A duniyar da muke rayuwa mu zai zama cewa gobe ne muna daren shahada. Da ya zama maudu'in mu muna magana ne akan abin da malaman sunna suka ruwaita akan Nana Aisha, wanda ba laifi ko da a matsayin jumla ce da za mu bijiro da ita, ba a matsayin tabbatarwa ba ko korewa, kawai dai ya zama cewa mun ɗan yi ishara da nuni da abin da yake da alaka da shahadar Nana Fatima salamullahi alaiha, kuma ya zama cewa ya dace da maudu'inmu. Akwai wata magana da malamin sunna ya ruwaita, ya ce daga Imam Ali alaihi salam ne, wanda alhaƙu wal insafu magana ce da tana da buƙatar a yi bincike, a tabbatar ko a kore. Ni yanzu ba ina kawo ta ba ne da sunan cewa Ta tabbata ko kuma bata tabbata ba.
Ko kuma bata tabbata ba,
Lala kawai ne a matsayin muna wannan munasaba din kuma ya zama cewa na ƙara haɓaka al'umma ya zuwa ga binciken me ya auku.
Bincike sosai.
Wannan yasa zan karanta wannan magana din. Wannan malamin suna ɗin, ku haska mana ibara ɗin shi, yake cewa qala thumma matat Fatima فجاء نساء رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهن إلى بني هاشم في العزاء إلا عائشة فإنها لم تأتي وأزهرت مرضا.
Salamullahi ala
Wannan malamin sunan yake cewa a lokacin da Nana Fatima salamullahi alaiha ta yi shahada, dukkan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun zo ma Bani Hashim ta'aziyya, ya ce illa Aisha, amma ban da Aisha, fa innaha lam ta'ati, hakika ita bata je ta'aziyyar Nana Fatima salamullahi alaiha ba. Yake cewa wannan wani abu ne da insafi in ya tabbata, wani abu ne da akwai ban mamaki a kai.
Sosan gaske, kuma dole a yi bincike me dalili.
kuma me ya janyo haka ya auku.
Sosan gaske.
So ni ba na cewa wai wannan maganar ta tabbata ko bata tabbata ba, la, wannan jumla ce mu'tarida kamar yanda suke faɗa. Wannan kawai na kawo ta ne saboda ma'abuta bincike su je su bincika, su tabbatar ko su kore.
Su je su bincika sosai.
Wannan wa ya faɗe ta? Haska muna sunan littafi ɗin, Sharhu Nahjul Balaga, marubucin littafin Abu Hamid Izzuddin Ibn Abil Hadid ne Mu'tazili, wanda ya ce malamin shi ne ya faɗi wannan magana ɗin. Darul Kutub Al-Ilmiya, Beirut, Lebanon, shekara ta 1418, wanda ya daidai da 1998 miladiya kenan. Ta hakikin Muhammad Abdulkarim ne. Littafin yana da juzi 20, juzi na farko a shafi na 199.
Na'am.
Malam Mustapha, muka dawo daga muka zo zuwa ga abin da muke magana. A zaman da ya gabata mun fara bayyana wasu abubuwa da malaman sunna suka faɗa akan ita Nana Aisha.
Suka faɗa,
Abu na gaba, Malam Mustapha, da suka faɗa shine cewa Nana Aisha takan so ta samar da haramci tsakaninta da wasu mutane waɗanda a asalin al'amarin ba wannan haramci a tsakaninsu.
Ba Babu wannan
Ba ajanabai ne a gurinta, amma tana so yanzu su koma muharramanta. Wannan yasa ta samar da wata hanya wacce za ta ba ta dama waɗanda ba muharramanta ba, ba ajanabanta, su koma muharramanta.
Waɗannan mutanen To fa.
Me yasa take so ta yi haka? Saboda ya zama ta samu yanci da walwala, za su iya shigowa su ganta babu hijabi. Wannan malamin farko da ya faɗi wannan magana ɗin shine ɗaya daga cikin manya-manyan littafai, wato Sahihu Muslim. Yake cewa hadisi mai namba 3677, yake cewa Zainab binta Abi Salama taqulu sami'tu Ummu Salama zawjan Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam taqulu li Aisha: wallahi ma tatibu nafsi an yarani al-gulamu wa qad istaghna 'an ar-rida'a. فقالت: لما؟ قد جاءت سهلة بنت سهيل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، والله إني لأرى في وجه أبي حذيفة من دخول سالم. قالت: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارضعيه. فقالت: إنه ذو لحية.
لحية.
فقال: ارضعيه يذهب ما في وجه أبي حذيفة.
To fa.
Muslimu anan yake cewa Zainab bintu Abi Salama take cewa ta ji ana munakasha tsakanin Nana Ummu Salama
Da kuma Aisha.
Da kuma Aisha. Wace irin munakasha ake yi? Ummu Salama tana ce ma Aisha, ni ba na so mutumin da yake ba ajanabi na ne, ba ajanabi na ne, Wanda babu wani alaka ta akwai aure, aure zai iya shiga a tsakaninmu, in samar da wata hanya da zan kau da wannan abin saboda kawai ya shiga ya shigo ya ganni ba hijabi.
Manisanci kenan.
Take cewa irin wannan aiki din ni ban yarda da shi ba, zuciyata ba ta natsu da shi ba. Wannan Musulmi yana yi ma ishara da nuni da cewa Aisha kenan haka take. Saboda haka akwai buƙatar yanzu Aisha ta kare kanta akan wannan
Sosai.
Ta yaya? Cewa wannan ai ba ni na fara ba. Akwai Sahala diyar Suhail ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk lokacin da Salim ya shigo takan ga rashin yarda a fuskar Abu Huzaifa, wanda kuma Salim ɗin nan sun riƙe shi kamar ɗansu ne.
Sallallahu alaihi Ɗansu ne, na'am.
Amma tare da haka in ya shigo mai gidanta yakan nuna ɓacin ran shi. Masu kallon musu la'akari da wannan. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce manzan Allahnsu ya ce, saboda mu wannan mai wannan maganar ba manzan Allah mu ba ne.
Allahumma salli ala
Suka ce manzan Allahnsu ya ce ardi'ihi, shayar da shi.
To ba.
Faqalat innahu dhu lihyatin, mutum ne fa da gemun shi ba manzan Allah, za a yi in shayar da shi?
Astaghfirullah.
Ya ce arda'ihi, shayar da shi, in kika shayar da shi wannan damuwar da Abu Huzaifa yake da ita za ta kushe. Musulmi yake cewa malamai suna gani cewa wannan shayarwa abin da ake nufi da rada'a ɗin nan shine ta tatsa nonanta a makai ko kamar irin kofi, kwano, roba, Wani abu dai haka wanda ake zubawa, a kai mishi ta maimaita haka har sau 5.
Wani abu, na'am.
Me yasa Musulmi ya kawo wannan?
Saboda
ya san cewa ba nassin hadisin baya nuna haka.
Kuma in yadda nassin ya faɗi ne fa, wata mushkila ce ta haifi sabuwa.
Mushkila ce sabuwa, kuma nassi ɗin haka yake nuna wa illa da mujarradin ta tatsa nonanta ne a kai mishi ya sha ya warware matsala, da bata ce ma manzan Allah ba Innahu zu lihiyatin.
Zulihiya ba. Na'am.
Wannan kuma a nan a matanin hadisin bai ce ta tatsa ba. Wannan dai cewar da ya yi shayar da shi da ta faɗa yana da gemu, shi ya maimaita mata ta shayar da shi.
ki shayar da Kuma ita kanta ta fahimci mai geme fa ba zai yiwu a shayar da shi ba.
Kaga ta fahimci haka. Wannan shine wala wannan yasa Muslimu yake cewa amma malamai suna gani. La mushkila, malamai suna gani, a ina suka samo shi a wannan nasi ɗin hadisi ɗin?
Yawwa.
Wanda yana daga cikin matsalolin da suke fadawa, maimakon su yi inkarin asalin ruwaya ɗin su samu bango mai kyau su buga ta, sai su zo su nemo wasu dalilai da in ka kalli asalin hadisin da suka ce sun yarda da ingancin shi baya ɗauke da wannan.
Laɓe da maganan.
Wannan ya kamata ya zama suna da jur'a da bajinta ne na buga hadisan akan bango.
Kawai su ce ba su inganta ba, shi kenan.
Su huta. Amma sai su yi ta tawili. In kai magana su ce ma wai malamai ga yadda suka yi bayani. La mushkila, ba wai ga yadda malamai suka yi bayani ba. Su malaman nan wannan maganar a zancen a wannan hadisin a ina suka samu shi? Ina suka samu wata karina da wani dalili mai nuna nau'in shayarwa shine a je a tatsa?
wanda ya nuna musu
Wani ina ya zo? Suka ce Aljami'u as-Sahihu, wanda ake kira da Sahihu Muslim, marubucin littafin Muslim ibn Hajjaj ne al-Kushairi an-Nishaburi, bugun Darul Jil Beirut da Darul Afaq al-Jadida. Littafin yana da juzi'i 8 a cikin mujalladi 4, a juzi'i na 4 shafi na 169. Wannan kaga suka ce wannan hadisi din Nana Aisha ta kafa hujja da shi akan aikin da take yi, wanda suka ce asalin aiki ɗin manzan Allahnsu ya ce wata mata za ta iya yin haka saboda ta tafiyar da damuwar da take ga mijinta, kuma ya zama cewa ta samu wannan Salim ɗin da suka ɗauka a matsayin ɗansu ya riƙa shigowa a gidansu saboda ya ganta ba hijabi.
ya iya shigowa Na'am.
Wannan hadisin na gaba ya kawo kissa ɗin da tafsili, wato ya yi bayani fiye da wanda yake a cikin Muslimu. Ku haska mana hadisin mai namba 2663, afuwan, ku haska muna wannan ibara ɗin. Yake cewa fabidhalika kanat Aisha ta'muru banati akhwatiha wa banati ikhwatiha An yurdi'na man ahabbat Aisha an yaraha wa yadkhula alaiha wa in kana kabiran khamsa rada'at thumma yadkhula alaiha.
Na'am.
Wa abat Ummu Salama وسائر أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن يدخلن عليهن بتلك الرضاعة أحدا من الناس حتى يرضع في المهد. وقلنا للعائشة والله ما ندري لعلها كانت رخصة من النبي صلى الله عليه وسلم لسالم دون الناس. قال الألباني صحيح. Wannan yanzu yana so ya gaya mana ta yaya, tunda ita ba 'ya'ya take da shi ba. Ta yaya, tunda ita ba ta da, kuma Aishan nan suka ce lalle ilalla tana so waɗanda ba su da wani alaƙa da ita su rinka ganin ta ba hijabi. Akwai buƙatar ta fake da wannan abin da suka ce manzan Allahnsu ya faɗa akan Salim, ta rinka umurtar 'ya'yan 'yan uwanta mata da maza su shayar da duk wani mutumin da take so ya ganta babu hijabi.
ita ta so Tofa.
Wa in kana kabiran, koda babban mutum ne, zu lihiyatin, da geman shi, a shayar da shi menene? Khamsin rada'at. Bayan haka sai ya shiga. Wa abat Ummu Salama, duk cikar matan Annabi, jagabansu ita ce Ummu Salama mai fada da wannan, da sauran matan suka ce su ba su yarda da wannan sabon ijtihadin ba, a shigo musu da wani
a cikin gida.
A cikin gida da sunan babban mutum ne an shayar da shi ba. Suka ce la aƙalla zai iya yiwuwa wannan wata hususiya ce da ta keɓanta ga Salim.
In ma hadisin ya inganta.
Ya keɓanta ga Salim cewa manzan Allah ya yi mishi rukusa iya su ne, amma ta ina kika gano yana nufin kowa da kowa? Wannan kaga suka ce manzan Allahnsu yake ba da umarni a yi irin wannan shayarwa, matan manzan Allahnsu take aikata haka, da ya zama ita ba ta da 'ya'ya tana umarta 'ya'yan 'yan uwanta maza da mata su shayar da ƙatti saboda su rinka ganinta ba hijabi. Wannan wata sunna ce da iya manzan Allahnsu yake faɗa, kuma iya matar manzan Allahnsu take aiki da wannan sunna. Malamai yanzu wannan sunna ɗin sun
Sun an yadda ta.
Me yasa ba su aiki da ita? Wallahi akwai buƙatar a tambaye su, ya ku malaman sunna. Ku da kuka ce innar ku tana yin haka, matar manzan Allahnku, kuma annabinku ya bada wannan umarnin, la muskila, ku zo ku ɗabbaka ta mana.
Kuna kowancewa sai kun bi Sosai.
Wallahi ku zo ku ɗabbaka, mu samu wani a karamakallahu da katon gemun shi wanda ya iya fitar da kalkala Da gunna da Sahihul Bukhari wa Muslimu, wallahi ya zo ya ɗabbaka.
Da gunna.
A samu wasu ƙatti a shayar da su saboda su rinka shiga suna ganin matan malam ba hijabi.
Ba zai yadda ba.
Kuma bayan an yi haka, a ɗauka a social media, kafafen sadarwa na zamani, a yada, a ce masha Allah, barakallah, a limamin masallaci kaza, wakilin kaza, yau ya yi aiki da sunna, ya matar shi ta yi koyi da Aisha, wani ya fitar da kalkalar shi maulana.
Karo na farko an
Amma wannan sunna ce da suka ce manzan su ya faɗa, kuma matar manzan su take aiki da ita.
Sosan gaske.
Malam Mustapha, a nan suka tarar da kansu a tsaka mai wuya. Wannan ina ya zo? Allama Albani ya inganta Sunan Abi Dawud, marubucin littafin Abu Dawud Suleiman As-Sijistani ne, bugun Darul Kitab Arabi ne, Bairo. Littafin yana da juzu'i 4, juzu'i na biyu, shafi na 180. Allama Albani a muqaddimar shi ta Ibn Majah yake cewa na ce hadisi ya inganta ba na magana sanadi ba fa, na nufin menene? Matani.
Matanin, na'am.
Malam Mustapha, yanzu matsalar da suka samu, ya za a yi wannan shayarwa?
Dole tunda yanzu kafin a tsallake hurman.
Wannan yasa Yawa, kaga na farko, wace irin shayarwa ce take samar da hurma?
Sosai.
Shayarwar da in an sha haramci ya auku, a janabanci ya tashi. Wannan shi ma ya zama musu cece kuce. Wannan shayarwar da aka ce inna tana sa 'yan uwanta su yi, ya suke yin shi? Shi ma wannan ya zama musu aiki, wanda in ka kalli zahirin ruwaya ɗin, Ba wani abu nesa ko a kusa mai nuna tatsawa ake.
Na'am, sannan kuma ai hurma, afwan, hurmai shayarwa ina take farawa ne?
Malam Mustapha, inna Allah ma'as sabirin.
Na'am.
Wannan bari mu zo mu fara. Akwai wani malami da yake cewa wallahi hurmar da ake nufi ita ce yaro ya sa bakin shi ya tsotsa da kanshi.
Da kanshi ya tsotsa.
Wa illa ko in ba haka ba ne ba sunan shi hurma ta shiga.
Hurma ba ta shiga ta haka nan.
Wannan ku haska muna, ya ce bayanu sifatar rida, bayanin sifatar rada'i al-muharrimi, mas'ala ko mu ce mas'ala ta 1866, ya ce mas'alatun wa amma sifatun rida'i al-muharrimi fa innama huwa mamtassahu ar-radi'u min thadyi murdi'a min thadyi al-murdi'ati bifihi faqat, fa amma man suqiya labanu imra'atin فشربه من إناء أو حلب فيه فبلعه أو أطعمه بخبز أو في طعام أو صب في فمه أو في أنفه أو في أذنه أو حقن به فكل ذلك لا يحرم شيئا.
المرضعة.
Yace yaushe ne in aka shayar da yaro za a iya samun alaƙa ta ya zama muharramin mace ajanabanci ya tashi? Ya ce shine idan yaron ya tsotsa da bakin shi.
Da kanshi.
Ya ce kawai wannan ita ce hanya. Amma a shayar da mutum nonon mace ya ta hanyar ina'i, yadda Musulun ya ce malamai suna gani, ko a tatso ya haɗe, ko a sa mishi a abinci, ko a abin nan a gurasa, ko a zuba mai a baki, kunne, hanci, wa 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 ila akhirin qa'ima, ya ce duk wannan la yusmin wa la yughni min ju'in.
Na'am.
Ya ci gaba da cewa wannan malamin, ku haska mana ibarar shi, ya ce falam yuharrim Allahu ta'ala wala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-ma'ana nikahan illa bi irda'i warrada'ati warrada'i faqat, ولا يسمى إرضاء إلا ما وضعته المرأة المرضعة من ثديها في فم الرضيع، يقال أرضعته ترضعه إرضاعا، ولا يسمى رضاعة ولا إرضاء إلا أخذ المرضع أو الرضيع بفيه الثدي وامتصاصه إياه، تقول رضئ يرضأ رضاعا ورضاعة.
في فم الرضيع. إرضاء. وامتصاصه.
Yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda yana kawo dalilin shi, me yasa ka ce iya wannan shayarwa ce sai ya kama sai ya tsotsa da bakin shi haramci yake shiga? Bayan ya kawo dalili yake cewa Allah da manzon Allah ba su haranta aure ba face ga irda'i da rada'a da rida'i faƙat. Ya ce kuma ba a cewa rida'i ba wani abu ba ne mai ɗauka sunan shayarwa. Irda'i ba a ɗaukar sunan shi face sai idan mace ta ba wanda take shayarwa kai tsaye ya kama mamanta ya sha, a wannan lokacin ake cewa ta shayar, tana shayar da shi shayarwa.
Na'am.
Amma ba sunan shi shayarwa ba matuƙar ba kamawa ya yi ba ya tsotsa ba, ba za a kira shi da cewa ya sha ko yana sha ba. Ya ce wa amma kullu ma ada zalika mimma zakarna fala yusamma shay'un minhu irda'an wala rada'atan wala rada'an, innama huwa halbun wa ta'amun wa siqa'un wa shurbun wa akalun wa bal'un wa huqnatun wa su'udun wa taqtirun, wa lam yuharrim Allahu azza wa jalla bi hadha shay'a.
بهذا شيء.
Yaushe ne a ra'ayin wannan malamin, yaushe ne zai zama Aisha ta samu damar wani ya ganta, ya zama 'yan uwanta da suka shayar, ya zama waɗannan masu gemu ɗin akwai buƙatar ya zama kai tsaye Suka sha, ba magana tatsowa ba ne, wa illa tatsowa a ba su ba ta warware matsala, ba ta samar da haramci.
Sun shayar da su kai tsaye ne. Ba ta warware matsala.
Wannan a ra'ayin wannan malamin da duk wanda ya yarda da ra'ayin shi, wannan yana nuna qada'an a wannan shayarwar kaga mazan su ya suka yi.
Ko kuma ya aka yi, dole dole dai ba yanda Muslim ya faɗi ba.
La wallah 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 malam, ya za su yi wannan shayarwa? Ka sawwara dan Allah, ka kaddara Faransa su zo su yi wannan fim din, dan Allah dan Allah.
Shi wannan to ka gani, ka gani. A ce ga musulmi ga yanda suke.
Yanzu musulmai za su fara ihu da kuwa, an ci mutuncin Aisha. Maulana, ku fara tsarkake littafin ku mana.
Sosai.
Yan Shi'a ba sa son tala mushkila, yan Shi'a dama kace kafirai ne, yan wutar jahannama, ya kai Ahlus sunna mai son Aisha.
Komo ka warware matsalar nan.
Wayo zo ka warware taka matsala ta gidanka tukuna kafin ka tafi zuwa ga yan Shi'a. Yanzu ka zo dan Shi'a zai ce ma la wallahi shi bai yarda manzon Allah yayi haka ba.
Shi hadisan bai ma yarda da su ba ma.
La wallahi bai yarda su ba. Ku kuka ce inna tana yin haka. Wallahi ku kuka ce inna tana yi. Kuma inna ku iya inna ku matan manzon Allah take, inna ka ta gida ba ta yin haka, la matar shehu, wala matar ustaz, wala matar dokta, wala matar allama, ba wadda take yi.
Duk ba wadda za ta yi.
In an je an karanta Allahu akbar, eh ai wannan abu ya tabbata, la mushkila ya tabbata, matar ka ta yi mu gani mana. Me yasa ba ku aiki da wannan? Me yasa ba ku aiki da shi?
Na'am.
Me yasa?
Tunda ita ma sunna ce, ya kamata a ɗabbaka.
Sunna ce malam, a yi aiki da ita.
Na'am. Mhm.
Wannan al-Muhalla, marubucin littafi din Muhammad ibn Ali ibn Hazm al-Andalusi ne, al-Qurtubi az-Zahiri, wafatin sa aska mana sunan littafin 456, ɗaba'a ce musahhaha a bugun Darul Fikr, juz'i na 10, shafi na 7.
Na'am.
Allah, wannan kaga ya fara bayanin menene ya za a yi, wace irin shayarwa ce za ta tabbatar da haramci.
Mhm.
Yanzu ba sai wani zai ce malam zai yi fa wannan yana maganar ɗan ƙaramin yaro ne.
Na'am. To kafin mu shiga wannan matsalar da yake lokacin hutu ya yi, ko za mu je hutu sai mu ɗora.
Eh, la mushkila malam, mun dawo ma dora daga gurin da muka tsaya malam insha Allah.
Masha Allahu, masu kallonmu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allahu, kamar yadda aka saba, za mu je hutu wanda in muka dawo malam zai ɗora mana wannan bahasi. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Allah ta'ala ya girmama ladanmu akan wannan musiba da ta faru ga iyalan annabta. Akar makala, za ku ci gaba da bahasin sai zamanto mun je hutu. Bismillah ku malam.
To Malam Mustapha, wannan malamin yake cewa la hada babban mutum.
Mhm.
Shi ba wani abin mamaki a ciki. Balma ka ce babban mutum ba zuwa zai ya kama ya tsotsa ba, wannan yana nuna kana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gyaran fuska.
Tofa.
Ya ce bal waɗannan ma masu irin wannan magana kana tambaya wai hadda shi, wannan yana nuna baka tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Ko haska muna magana shi.
Astaghfirullah.
Ya ce wa qala ba'dhu man la yakhafu Allah ta'ala fi ma yutliqu bihi lisanahu kayfa yahillu lil khabiri an yarda'a thadiya imra'atin ajnabiyya. قال أبو محمد هذا اعتراض مجرد على رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي أمر بذلك. Ce wasu da ba sa tsoron Allah sun tsaya sun bari kwakwalwarsu ta yi aiki.
Na'am.
Wallahi mu ce Aisha haka take sa 'yan uwanta mata da 'yan uwan da 'ya'yan 'yan uwanta maza su yi wannan, fa wani abu ne da hankali salimi fa baya karɓar shi.
‘Yan uwanta maza. Mhm.
Ta yaya za a ce ƙaton mutum da gemun shi ya sha nonon mace ba a janaba?
Mhm. Na'am.
Qala Abu Muhammad, Abu Muhammad ya ce wannan i'tiradi ne kuke yi manzan Allahn su kake ma gyaran fuska. Tunda manzan Allahn su ya ba da umarni a yi irin wannan aikin.
Na'am, tunda shi ya ba da umarni. Mhm, mhm.
Wannan kaga tunda manzan Allahn su ya ba da umarni. Inna saboda tsabar aiki da maganar manzan Allah ba ta ma daɗa, akwai buƙatar saboda mahimmancin wannan maganar ta rinƙa sa 'yan uwanta suna shayarwa saboda ta ɗabbaka wannan magana.
Man manzo Allah ta sai
Amma wannan magana ce da har yau ba mu samu wani malami a duniyar salafiya ba ko a duniyar sunna wanda ya aiki da wannan maganar ba. Ban ce babu ba, in akwai shi da Allah a taimaka a saka muna shi a social media, a gaya mu al'umma masha Allah barakallah shekh wani, doctor wani, professor wani, ustaz wani ya tabbaka sunna, ya bar talamiza ɗin shi Masu zu lihiyatin, musamman ma ga nasu gemu Maulana, masha Allah, barakallahu Maulana, na musamman ne.
sai mu. Na'am. Na musamman ne, na sosai.
Wallahi Maulana, su ɗauka su samu na abin nan, su rinka shiga gidan malam suna ganin matar shi ba hijabi, amma matar manzan Allah su sun ce haka take yi, kuma manzan Allah su ya ce ayi haka, amma su ba sa iya yin haka, kuma ba za su bari matansu su yi haka ba.
A wannan kaga wannan.
In ka yi magana sunna ce, ya za a yi sunnar da ba ku aiki da ita?
Na'am.
Allah Allah, sunnar da ba sa aiki da ita, ka san akwai sunnonin da suka riƙe.
Akwai sunoni da ba sa ɗabbaka.
Wallah Maulana, akwai sunnonin da suka riƙe, suka yi ta ihu akan su, kana magana sunna sunna sunna.
Na'am, amma irin waɗannan ba.
Wallah lala, irin wannan sunna ba sa aiki da ita, Malam Mustafa. Wallah Allah, ban sani ba, sunnan manzan Allah, sunnan manzan Allah ku da mamakku take aiki da ita.
Na'am. Zaɓi Sonka ne ake yi.
Akwai wacce in kun ga dama ku yi aiki da ita, in kun ga dama ku yi wurgi da ita. Haka ne, ku zo ku gaya ma al'umma sunna fa ba duk sunnar da ka ga dama za ka yi aiki ba. Kana da yanci da walwala, in ka ga dama ka yi aiki da sunna, in ka ga dama Wallahi Maulana, musamman ma iqamata sunna suka ce su zo su tsaye da wannan sunnan, Maulana.
Ka aje ta kawai. Sosan gaske.
Wannan shine dai wannan littafin da muka faɗa, juz'i na 10, shafi na 23. Malam Mustapha, wani zai ce lala Judi, mu a iya kwano muka yarda ana tasowa. Mu ce la mushkila, mushkila bata warware ba.
Shi akan ra'ayin wancan da ya ce dole sai ya tsotsa da kanshi.
Eh, mu ce la mushkila, a iya za a tatso a kwano ne. Dan Allah dan Annabi, me yasa Aisha take so sai mutanen nan sun sha nonon nan sun zo sun ganta ba hijabi? Wace fa'ida za ta samu a ciki?
Me yasa ba za ta iya sa hijabin ta ba don ta haɗu da su?
Dan Allah dan Annabi, me fa'idar da za ta samu? Me fa'idar da za ta samu katti ta sa a shayar da su saboda su rinka zuwa suna ganin ta ba hijabi?
Ne ba. Da gammansu
Dan Allah dan Annabi, wace fa'ida za ta samu? Wala Allah, wani ya ce ai baka fahimci karatu ba, akwai fawaid kathira. An ce la mushkila, dabbaka a gidanka.
da wani da wani. Na'am.
Lala Malam Mustafa ya dabbaka a gidan shi, matar shi ta zo a shayar, a tatso a kwano a ba su su shakati, su rinka shiga suna ganin ta ba hijabi, ba mushkila.
Na'am.
Malam Mustapha, ka san wata musiba kubura?
Akarmakallah.
Wannan hadisin Muslimu ya manta da ya ruwaice shi, mai cewa manzan Allah ya ce wannan matar ta je ta yi haka.
Sosai. Na'am, ta shayar da shi.
Musulmi sai ya zo ya ce shi manzan Allah ya tarar da matar shi, kuma a lokaci ɗaya Aisha take ba da wannan labari, ya tarar da Aisha da wani ɗan uwanta da suka sha nono ɗaya suna zaune, manzan Allah yana zuwa rayuwar shi ta ɓaci.
Yawwa.
Wannan ya yi ma manzan Allah nauyi. Take ce mai wannan ɗan uwana ne na shayarwa fa, kaga wannan tun yana yara fa suka sha fa.
Suka sha tare, na'am.
Manzan Allah ya ce akwai buƙatar ku bincika shayarwa. A ina ake samun shayarwa? A shayarwa wacce aka samu mutum in ya sha za ta iya mishi maganin yunwa.
Sosai.
Wannan hadisin in ka ɗauke shi ka ɗora shi da wancan da Musulmi ya ruwaita, za ka ga karo da juna suke. Wannan wani irin annabi ne wannan annabin naku? Ya sa matan wasu su shayar da ƙatti, amma shi in ya ga matar shi tare da wani, tare da sun sha nono a tare tun suna ƙarami, ya nuna ɓacin ran shi.
Amma kuma shi kuma ya ƙi yadda.
Me yasa bai ba Aisha umarni a nan ba cewa ta shayar ko ta je ta samo yar uwarta ta shayar mata?
Ta shayar, na'am.
Me yasa manzon Allah ya kawo da ta bashi uzurin cewa dan uwanta ne, ya ce dan uwa fa dan uwa, akwai buƙatar a bincika da gaske shayarwar mata Allah da Annabi ce, ta cika ƙa'ida ko ba ta cika ba?
Na'am, ta cika ƙa'ida.
Iskalin malamai na biyu, me yasa tun manzon Allah yana raye a ɗan uwanta na shayarwa da suka sha nono tun suna ƙanana manzon Allah ya nuna ɓacin ran shi? Da wani dalili ne bayan wafatin shi za ta zo ta samu manya ta sa a shayar da su, ta maimaita abin da ya ɓata ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam rayuwa?
Shi, na'am. Na'am.
Mun kaddara ta tsuwa a kai. Me yasa za ta maimaita wannan aiki tun uban tafiya yana rayar ya nuna mata baya son wannan aikin?
Na'am. Ɓacin ran shi sosai sosai.
Amma inna tare da haka ta ce la mushkila, lokacin da kana raye waɗanda muka sha ne, yanzu ka tafi zan nemo manya da ba mu sha tare ba a shayar da su kuma su zo su ganni ba hijabi.
To yanzu waɗansu ne. To ba.
Wa ya faɗa? Muslimu ya rawaita. Ku tsaya ku yi la'akari da hadisin, ba ni na faɗa ba. Kuma ya ce Aisha ta ba da labari. Wallahi maulana, ni ban san wace irin Aisha ba ce. Can ta ba da labari, nan ta zo ta ba da labarin da zaka ga in dai ba wannan annabin nasu san rai yake da shi ba, me yasa ran shi zai ɓaci?
Sosai.
Alhali ya ce ma Abu Huzaifa a shayar da ƙato zulihiya saboda wannan damuwar tashi ta gushi.
Can matan shi sosai in
Shi me yasa bai bari aka shayar da ƙato ba? Ba wai kawai ƙato ba, tare suka sha nono tun suna yara.
Tun ƙuruciya. Kagan shi bai kamata a ce gaba ɗaya ran shi ya ɓaci ba.
Wallahi wallahi malam, in kai magana su ce ma da abin da yake cikin Musulmi baka gane karatu wala mushkila. Ya ku waɗanda kuka gane, dama annabin ku ne Musulmi, littafin ku ne, ba namu ba.
Yau to ku zo ku ƙara mana haske mu gani.
Wannan ku haska muna wannan hadisi mai namba 32, yake cewa qalat Aisha dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa indi rajulun qa'idun fashtadda dhalika alaihi wa ra'aytu al-ghadaba fi wajhihi.
Na'am.
قالت فقلت يا رسول الله إنه أخي من الرضاعة. قالت فقال انظرنا إخوتكن من الرضاعة فإنما الرضاعة من المجاعة.
Na'am. Na'am.
Muslimu ya ce manzon Allah, Aisha ta ba da labarin manzon Allah ya shiga gurinta sai ya tarar da wani mutum zaune a gurinta. Fashtadda zalika alaihi, wannan ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nauyi.
Alaihi wa alihi.
Wa ra'aytu al-ghadaba fi wajhihi, kuma har ta ga na ga bacin rai a fuskar shi.
Na'am.
Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama.
إذ رميت
Manzon Allah Qur'ani, wa ma ghadibta idh ghadibta walakin Allah ghadiba.
ولكن الله غضب.
Wannan manzon Allah mu da muka yi imani da shi.
Na'am.
Fa qultu ya rasulullah, sai na ce ya manzon Allah, innahu akhi min ar-rida'a, dan uwana ne da mun sha nono tare da shi. Faƙala, sai manzon Allah yake cewa ku binciki, ku yi tunani da lissafi a 'yan uwanku na shayarwa.
Na'am.
Fa innamar rada'atu, shayarwar da kawai take da amfani da fa'ida, min almaja'a, wacce take ƙosar da mutum.
Min al-maja'ati.
Wannan yana nuna manzon Allah daidai da wannan hadisin duk zumuntar da ake faɗi ta shayarwa a zamanin shi ya yarda da ita.
Bai yarda da ita ba.
Yarda da ita. Amma tare da haka ita ta ba da wannan labarin, bayan tafiyar shi ta samu ƙatti ta sa aka shayar da su saboda su zo su ganta babu hijabi.
Na'am.
In wani ya zo ya yi ta'aliki a ce ya zagi Aisha, kafiri, baya son kafirai, 'yan shi'a, wa ya keta alfarma.
Na'am, ya keta alfarman manzon Allah.
Amma Musulmu la la, wallahi Musulmu da abin da ya rawaita wajibi ne. Maimakon su kalli hurma da darajar manzon Allah da kuma Aisha da suke ta ihu da kuwa ana zagi, yanzu ba abin da ya dame su da wannan. Da duk abin da suka mallaka suna da buƙatar su kare Musulmi.
Na'am.
A zo a kwatanta muna tsakanin wannan da wancan. Shi manzon Allah shi kaɗai ne mai kishi, amma Abu Huzaifa bai da kishi da aka ce matar shi ta shayar da ƙato mai gemu.
Na wanda manzon Allah kuma Musa, na'am, sosai.
Wannan awalan. Saniyan, ita Aisha nan ita ta ba da wannan labarin, me yasa bayan tafiyar shi kuma za ta maimaita wannan abin da ta ga fuskar shi ya ɓaci?
Ran shi ya ɓaci a kai, na'am.
Me yasa? In ka ce tana so ta gaya mai kana raye ka faɗa ban bari ba, yanzu bayan tafiyar ka zan yi wanda ya wuce wanda ka yi, su ce ka zage ta. In ka ce wallahi ban yi zagi ba, ku kuka faɗa, Musulmi ya faɗa, a ce ba ka san na Aisha, ba ka gane me Musulmi yake nufi ba. Su kaɗai ne masu ganewa, su kaɗai ne masu fahimta, su kaɗai ne aƙidar su daidai ce.
Na'am.
Duk aƙidar da ba tasu ba ba addinin musulunci ba ce. Ko da ko aƙidar su akwai zagin manzan Allah a ciki, suna da lasisi su zagi manzan Allah, suna da lasisi su zagi kowa. Amma ɗan shi'a baya da yanci da walwala ya ce ya zo a littafin suna yana faɗa, shikenan ya tada zaune tsaye maulana, taqa'u sama'u alal ardi.
To shikenan, aiki ya koma sabo.
Wannan wa ya faɗa? Suka ce wai al-musnadu as-sahihu al-mukhtasaru, shine marubucin littafin Muslim da Hajjaju, wafatin sa 261, ta hakikin Muhammad Fuad Abdul Baqi, Daru Ihya'i Turath al-Arabi, Beirut.
Na'am.
Littafin yana da juz'i 5 a juz'i na 9 shafi na 30 336. Wannan fassarar da na yi ma hadisi din, shi Abdul Baqi shi ya fassara cewa lallai Iya na yaro manzan Allah yake nufi, rada'a tana samuwa gare shi kamar da yanda Ibn Hazm ya faɗa.
Na'am.
Wannan kaga an ƙara maɗini menene?
Billa.
Billa. Kenan babu hurma. Amma tare da haka waɗannan ƙattin suka sha nonon ko da tatsa musu aka yi.
Ala kulli hal.
Kuma suka je suka shiga suka ga Aisha ba hijabi, kuma Aisha ta ba da labarin manzon Allah ya taɓa ganin ta tare da wani, ran shi ya ɓaci, amma tare da haka ta sake maimaitawa, ta ce ba ma wai wanda muka sha a tare ba, zan ba babba ya sha ya zo ya ganni ba hijabi. Wannan yabon Aisha ne, sunna ne, amma wata sunna da malaman nan matansu ba sa aiki da ita.
Ba sa ɗabbaƙa ta sosai.
Akwai buƙatar mu ga wani mata wani malami ta yi aiki da wannan sunna ɗin, kuma in an yi kar ya barta a cikin gida, ya sa ta a social media da kafafen sadarwa a gani. Me yasa? Kamar yadda Musulmi ya rubuta, kuka yi ta buga Musulmi ɗin nan kuna rabawa, ya cika gidan kowa.
Sosai.
Gashi nan ma in ka je malam Google da Shehu Google da Ayatollah Google kana dannawa zai kawo ma.
Sosan gaske.
Me yasa na malam ba za a ɗauke shi a shashe Google ba? Matar shi ta sayar da ƙata, in ba su sani ba, kaga sai su je ƙasashen tsallake su samu masu gajeren wando, masu wannan katon gemu din, su tabbaka suna wala Allah baƙaƙe, kaga za su iya cewa wallahi su a samu farare. Akalla za su iya cewa wancan lokacin ma Aisha farare ne suke ganin ta maulana. Malam Mustapha, musiba kubra.
Akar makalla.
Suka zo suka ce wannan aikin da Aisha take yi aya Alƙur'ani ce, Malam Mustapha.
Tofa.
Amma da aka saukar da ayar, inna ta rubuta aya ɗin ta aje a ƙarƙashin gado, maulana, akuya ta zo ta cinye ayar Alƙur'ani.
Sharrul baliya.
Allah Allah, maulana, in an zo wala Allah su ce a'a, ai a nassin an ɗauki gundarin ayar, an bar menene?
Hukuncin, na'am.
Ba mushkila, wannan baya warware matsala. A ƙarshe waye ce ai Allah? La mushkila, zo ka ɗabbaka. Zo ka ɗabbaka.
Rigima sabuwa ta ƙara ƙaruwa.
La mushkila, mu ba muna cewa wai kun ce Qur'ani bai cika ba, la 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 la, duk ma'anar da kuka bata aya ce, an ɗauke lafazinta an bar hukuncinta. Wala Allah wani ya ce tana nufin sunna ne, duk ma'anar da kuka bata ku zo ku ɗabbaka, ku zo ku yi aiki da shi. Yake cewa ana Aisha qalat laqad nazalat ayatul rajami wa rada'atul kabira ashara wa laqad kana fi sahifatin tahta sariri falamma mata rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa tashagalna bi mautihi dakhala dajinun fa akalaha.
Na'am.
Kurunkus.
Wallahi malam.
Allah Allah, suka ce Aisha ta ce an saukar da ayar rajimu. Suka ce ash-shaykhu wash-shaykha idza zaniya farjumuhuma albatta nakalan min Allah wa kana Allahu Azizan hakima.
Farjumuhum albatta gafurar rahim. Azizan hakima, yawa.
Suka ce wannan aya alqur'ani ce.
Na'am.
Wa rida'atul kabir, da shayar da babba, wallahi ban sanya wannan ayar ta zo ba. Wala Allah kila Allah ya ce idan mace kina so babban mutum ya girma da gemun shi ganin ki ba hijabi saboda ki samu yanci da walwala ba tare da ya ganki da hijabi ba, ki sayar da shi tsotsa 10, ko ki sa yar uwarki ko ɗan uwarki su sayar da shi so 10 saboda ya rinka ganin ki babu hijabi.
Ina amma kina so sai kin samar da
Allah mai gafara ne, mai sauƙaƙa ma al'amura ne, baya nufin ya tsananta muku. Wannan ayar da ta sauka, Aisha ta ce ta rubuta ta a takarda, ta aje takarda bayan wafatin.
Da aje.
Wannan yana nuna ma tana daga cikin ayoyin ƙarshe-ƙarshe na sauka da manzon Allah ya rasu, ana shagullan manzon Allah, akuya maulana ta shigo ta cinye bari wannan ayar alƙur'ani maulana.
Tofa.
Wani zai ce, "Ah, malam haba ba mu ci wallahi wallahi zo ka gani kwaska mana Albani." Albani ya ce hasanun. Wannan hadisi ɗin hasanun, gashi wani ingantacce ne, za a iya dogaro da shi.
Na'am.
Duk ma'anar da ka ba aya ni bai dame ni ba wallahi, ka ce yana nufin an ɗauke hukunci ban gane ba, duk ma'anar da ka bata mu muhim. Wannan aya ɗin da kowace ma'ana ce, me yasa iya matar annabin ku take aiki da ita ko ba kwa yi?
Na'am.
Akwai buƙatar a ɗabbaka wannan sunna ɗin.
A ɗabbaƙa ta.
Wallah ka san da suka ce manzon Allah yana kewaye matan shi a lokaci guda, suka ce sunna ce. Ka san wannan sunna wasu su suna yi, amma wannan sunna iya Aisha take maulana. In muka ce wancan ya saba ma wa innaka ala khuluqin azim, su ce mun ta da zaune tsaye.
Na'am.
Za a hana su su yi sunna maulana.
To amma wannan ku zo ku ɗabbaƙa ta kuma ba
Amma wannan sunan matansu ba sa yi. La la la, wallahi musamman ma mata a malamai a duniyar Bahaushe, matan malamai ba sa fita sai da dare.
Sosan gaske. Sai duhun magariba ya shigo bayan isha'i sannan su hita.
Sai duhun magariba ya yi, sannan duk da muka taso duk wata macen kirki a gurinmu aka
Haka ake yi. Za ka gan sai dare ya yi za ta yi ƙoƙari kuma ta dawo. Sannan ko da wani uzuri ya bata da safe ne za ta hita, to ana yin sallan asuba ne cikin dungu-dungun kafin ai safiya ta waye za ta yi ta dawo.
Kaga saboda haka matansu su ba akwai buƙatar sai dare yayi ta fita. Amma matar annabinsu lala akwai buƙatar ta sha a shayar da kaftin banza saboda su zo su rinka ganin ta ba hijabi. Wace fa'ida za su samu? Allahu a'lam. In wani ya zo ya zargi Aisha su ce mishi kafiri. Suwa suka buɗe ƙofar zargi don Allah dan Allah?
Waɗannan ruwayoyin da suka ɗauko.
Suwa? Malam Mustapha, musiba ba nan take ba.
Aka makalla.
Wannan a ina yake? Sunan Ibn Majah, Sunan Ibn Majah, marubucin littafin Ku Haska Muna Alqazwini ne, a wafatinsa 273, ta hakikin Muhammad Fuad Abdulbaki, Daru Ihya il Kuthur bil Arabiyya ne, juz'i na farko shafi na 625. Malam Mustapha, suka ce daga cikin wata saƙafa da wayewa da Aisha take da shi shine takan sauke maza a ɗakinta su yi bacci, kuma ba ɗaya ba ba biyu ba, in suka yi bacci sukan yi mata mafarki a ɗaki. Ita kuma Aishan nan suka ce in ta ga suna wanke kayansu da suka yi mafarki ba za ta iya zura musu ido ba, sai ta tambaye su me yasa. Wani lokaci ko kuma mai aikin ta ta gani ta je ta ba ta labari, ta zo ta tambaye su me ya faru ne, wane ɗaki take aje su, wannan ɗakin na uban tafiya da kuka ce muna an binne manzon Allah a ciki, ko kuma wani ɗaki na daban ne.
Sallallahu. To fa.
Idan ɗakin da akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ciki ne, manzon Allah ya ganta da ɗan uwanta na shayarwa, rayuwar shi ta ɓaci.
Amma kuma yanzu
Ina ga yanzu ta kawo mai ba ajnabi har a ɗakin shi, a kusa da shi, kuma ya yi mishi mafarki.
kuma ya Subhanallah.
In ba nan yake ba wani ɗaki ne. Wallahi akwai buƙatar mu zo mu fara bahasi da gaske wannan ɗakin da aka binne manzon Allah ɗakin ta ne ko ba nata ba ne.
A tabbatar wannan gidan Dole.
Wala Allah a ce ai wani ɗaki aka bata, mu ce la mushkila, kun ci abin da manzon Allah ya bari sadaka ne, ya aka ita ta samu wani ɗaki?
Ita ta samu ga
Na Fatima salamullahi alaiha bata da komai.
Salamullahi ala maulati.
Wala Allah wani ya ce baka gane ba, da ya zama babanta yana da kuɗi ya bar musu gidaje, a ɗaya daga cikin gidajen nan ta je ta tare. Malam Mustapha, in ka bi littattafai za ka ga ba wai guri ɗaya biyu uku ba malam, lala mutane mabambanta suka ce tana kawowa ta sauke su.
Subhan.
Wa ya faɗa? Mu fara da wannan mai littafin. Ya ce hadisi mai namba 694, ya ce anna rajulan, wani mutum, nazala bi Aisha fa asbaha yaghsilu thawbahu, fa qalat Aisha inna ma kana yujzi'uka in ra'aytahu an taghsila makanahu, fa in lam tara nadahta hawlahu, wa laqad ra'aytuni afrukuhu min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam farkan fa yusalli fihi.
Haulahu. Na'am.
Suka ce wani mutum da ba a san kowa ne ba ya shiga bakunta, Aisha ta sauke shi.
Na'am.
Fa asbaha, ya waye gari yana wanke kayan shi.
Na'am.
Faƙalar Aisha take ce mishi, kaga wannan ta gan shi yana wankin kaya, da Allah dan annabi sai ta tambaye me yake yi. Sai take ce mishi lala innama, abin sani kawai ya ishe ka in kaga gurin da maniyin ya taɓa ka wanke muhallin shi, idan baka gan shi ba ka yi yayyafi.
Yakfika.
Hakika an ganni ina karkare maniyi daga rigar uban tafiya alkhatan, amma gurin ce rigar manzon Allah su, fa yusalli fihi, yayi sallah da shi. Kaga wannan a karkarewa din akwai salafawan da suke cewa ba kawai ka karkare kai sallah, la mushkila maulana, akwai buƙatar matarka ta rinka saukewa,
Subhan.
akwai buƙatar ta rinka sauke mutanen da ba zumunta iya ba ta baba a gidanka.
Kaga wannan gayan cin mutunci ne fa.
Wannan ba zaki ba ne, Malam Mustapha. Yan sunna ne, suna da lasisi su faɗi abin da duk suka ai baka gane ba, ya auku ne. To na mushkila, kai ka faɗa ya auku. Wannan Aishar ka kenan da tabirin wani ya ce innaka wallahi ummuka take wannan aiki din.
Sosan gaske.
Innaka take wannan aiki, la mushkila. Me matsalar wani dan ya zarge innaka? Alhali kai da kanka a littafin ka ingantacce ga abin da kake faɗi a innaka.
Ga abin da ya faɗi marasa daɗi sosai sosai.
Menene baka faɗi akan innan nan ba? Sai wani da ba sai wani yayi magana ka ce kafiri ne, dan shi ya fita addinin musulunci. Ba kawai ka yi magana a innan nan ba, littafan nan kun kimanta su kimar da ba kwa kimanta maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta hakika.
Sallallahu alaihi.
Amma wannan abubuwan kun kimanta su, me yasa wai Musulmi ya ruwaita sun ba maza? Wannan mai ce Aisha. Dan Allah dan Annabi, iya nan gurin na tsaya, Malam Mustafa. Sati mai zuwa insha Allah muna da rai da lafiya. Sun ce inna tana fita farauta. Ya take farautar ta? Wallahi suwa take farautowa? Sati mai zuwa na faɗa. Za ta yi ma yarinya kwalliya a fita farauta. Wa take farautowa? Sati mai zuwa, Malam Mustapha. Suwa suka ce inna tana farauta? Wallahi na faɗa. Wani rudani suka yi a ciki insha Allah zama mai zuwa. Wannan waye faɗa? Suka ce Muslimu.
Na'am akramaka.
Wannan waye faɗa? Muslimu. Aljami'u waye suka ce as-sahihu, wanda ake kira da Sahihu Muslimu. Musamman Muslim dan Hajjaju ne al-Kushairi an-Naishaburi, bugar Darul Jilil Beirut ne da Darul Afaqil Jadida Beirut. Littafi yana da juz'i 8 a cikin mujalladi 4, a juz'i na farko shafi na 164.
Na'am.
Malam Mustapha, kaga yanzu ake faɗan wannan, lala wallahi za a ce wallahi ku kun cika kalkale kalkale, akwai maradun, akwai cuta a zuciyarku. Mu ce la mushkila, ya kai wanda bai da cuta. Dan Allah dan Annabi, wannan a wani ɗaki ne take sauke shi?
Kada
Ɗakin da manzon Allah yake a ciki aka binne manzon Allah, ko wani ɗaki ne?
sosai. Ko kuma wani ɗaki.
Kuma dan Allah dan Annabi, me yasa za ta zo ta sauke su? Muƙaddara ta sauke su, ba za ta tuna wannan fushin da manzon Allah ya ba da ya ganta da ɗan uwanta na shayarwa?
Sannan kuma ai in ita ɗai ita ce muharraman suke muharramai gare ta, su kuma sauran matan manzon Allah fa da ta shigo da wa'insu mutanen da ba muharraman su ba.
Wallahi wal Allahumma illa sai in za mu ce gidan manzon Allah ba irin gidan Malam Bahaushe ba ne.
Na'am.
Kowace mata gidanta ba.
Ya zan kowace tana da ɓangaren ta daban.
Eh. Wannan kaga in muka iya tabbatar da shi, eh, in muka iya tabbatar da shi, kaga kuma akwai buƙatar waɗannan masu ihu da sunna ɗin, wallahi matansu su ce su ɗaga kwalaye su ce sunna sunna maulana, da akwai buƙatar a raba ma maulana.
Shi da wannan da wannan ita wannan iskali ya warware. Dole a zo yi wala a ɗabbaka sunnan manzon Allah.
Wallah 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 maulana, mutanen nan wallahi sai ka rasa ina kwakwalwarsu take zuwa. Amma su ne saboda ba su da kunya, wai wani yana zagin Aisha. Me aka faɗa kan Aisha wanda baka faɗa ba?
Bal ya sun faɗi aswa mimma yuqal.
La wallahi abubuwan da suka faɗa a kanta zaka ga mu ba mu yarda da su ba, ba mu yi imani da su ba, ba mu yi imani da su ba.
Sosai.
Su suke kiɗin su, su suke rawar su. Kuma wallahi ba wani mutum, zan faɗa in ƙara, wallahi Aishar da suka faɗa, wallahi ba wani mutum aƙili mai hankali da zai iya zama da ita. Aishar da suka sawwara a littafansu, wallahi in dai ba saboda manzan matuƙar Aishar gaske haka take, wallahi manzan Allah ya ce a jinjina mishi na zaman shi rahmatan lil alamina, ya zauna da ita, da bai zauna da ita ba a duniyan nan ba wanda zai iya zama da ita.
Alamina.
Kuma in wani yana ganin ba haka ba ne, wata matar malami ta gwada muna wannan abubuwan da suke cewa Aisha ta yi, magani in mijinta zai zauna da ita.
Babu.
Amma matan manzan Allah ta yi, ba zagi ba ne Malam Mustapha, in sunna ne Musulmi ya ruwaita, sun maza sunna ne. Ba ku gane ba, la mushkila, ya ba mu gane ba, zo kai muna bayanin me yake nufi. Ina ruwanku? Ai ba mu ce muna da ruwa ba, amma ba za ka dake mu ba kuma ka ce ka hana mu kuka.
Ka hana mu kuka sosai.
Me yasa muke yi? Wallahi da ba ku zo kuka ce yan Shi'a na zagin Aisha ba, ba ruwanmu da wannan, sai mu wuce. Amma ba zai yi a littattafanka akwai zagin da ya fi namu ba kuma ka ce mu muke, kuma ka ce ba za mu yi magana ba.
Kuma ka ce muke yi.
Wannan lokacin shi ya wuce, malam.
Sosan gaske.
Wannan lokacin shi ya wuce. Ka zo ka kawo a littafinmu a hadisi ingantacce da muka zage ta, mun yi ma alkawarin irin wannan zagin mi'a bil mi'a ko wanda ya fi shi muni a littafin sunna.
Sosai.
Zo ka tabbatar.
A hadisi ingantacce.
In hadisi ingantacce a makarantarmu, na yi ma alkawari sai na samo ma irin shi a sunna, bal har da ƙari da wanda ya fi shi muni.
Amma ku ba kwa zagin Aisha, ba kwa yin butun butuminta. Yan Shi'a ne wallahi maulana, su ba su sani ba. Yanzu butun butumi nawa ake yi na mutumin da a girmama shi.
ana girmama shi ne, Na girmamawa ne.
Na girmamawa ne. Kun ce ba sa tantato, da wani dalili za su yi butun butumin ta malam? Da wani dalili za su yi butun butumin ta? Butun butumi ana yin na wani gwarzo a wanzar da shi ne malam.
Sosai, wanda tarihi zai tabbatar da shi.
Tarihi zai tabbatar da shi. Wannan shi ake butun butumin shi.
Sosan gaske.
Kun ce yan shi'an nan ba sa son ta, wai kuma sun yi butun butumin ta.
Kaga hankali bai karɓa.
Wallahi wallahi gairu ma'qul wallahi. Wallahi wanda suka zo suka ce wai yan Shi'a Iran an sa mata ya sunan Yazid.
Hankali bai
Don Allah dan Annabi, Yazid yana da darajar da Iran, wallahi wallahi, me alaƙar taya da Yazid da Allah?
Wallahi taya
Ya ma kai darajar taya din ne malantana balantana a sa taya sunan shi maulana.
Wallahi ko takalmi bai
Wala kuma in aka sa a Iran ba wanda zai sai wannan taya malam. Ba ta ciniki ba malam Mustafa.
Wallahi ana sa mata Yazid ba mai sayin da wallahi.
Ba ta ciniki. Amma suka zo Yazdi ne, kaga Yazdi wai sai suka ce wai Yazid wai.
Yazdi. Ka gani ba.
Wallahi sai ka rasa me suke yi. Sun ce Aisha nan ba a santa, wai kuma ana butun butuminta. Su ne masu san Aisha. Aisha su mai fita farauta, wadda aka saukar da aya Alkur'ani na aikin da take ta bari akuya ta cinye ta Malam Mustapha.
Na'am.
Malam Mustapha, suka ce wannan mutum na farko, kaga wani mutum da ba a san sunan shi ba. Ya ce wallahi wallahi, ya ce wannan, ya ce al-Khawlani qala kuntu nazilan ala Aisha fahtalamtu fi thawbi فغمستهما في الماء فرت أدني جارية لعائشة فأخبرتها فبعثت إلي عائشة فقالت ما حملك على ما صنعت بثوبك؟
Na'am. Na'am. Mhm. Sana'ata bisaubika.
قال قلت رأيت ما يرى النائم في منامي. Mutum na biyu da suka ce ta sauke a gidan manzon Allah. Kowane ɗaki kuka ce, in ɗakin da aka binne manzon Allah ne musiba kubura. In wani ɗaki ne, ya aka yi aka bata wannan ɗakin, suwa suka bata, ya aka yi ita ya zama ya dama ɗakin tana na Fatima bata da gado.
In ma wani ɗaki ne to kuma wata magana ce.
Wannan kuna da tambayoyi da kuke so ku amsa. Ya ce Khawlani, shi kuma Khawlani ya ce kuntu nazilan, na sauka bako a gurin Aisha, fahtalamtu, ya yi mafarki ya zama a kayan shi. Wallahi Allah maulana, kuma wai wallahi Allah karim, dan Allah dan Annabi, in ba iskanci ba, kullum ta sauke bakin nan sai sun yi mafarki a ɗakinta.
Wallahi wala.
Me yake sa su suna mafarki? In ka yi tambaya a ce ka zarge ta, ka zage ta, ku kuma kuka ce haka Aisha take.
Sannan kuma a ɗakin.
Ya zo ya nutsar da kayan a cikin ruwa. Fara'at nijariya, sai mai mata aiki ta ganta, mai mashi aiki ta gan shi, ta je ta bata, ta ba inna labari. Wannan kaga ya kamata inna ta kau da kai. La la la, inna akwai buƙatar ta zo ta tambaye shi me ya faru ne.
Sosai. Sai ta yi Sai ta yi
Wai sai ta je haka yake tsoma kayan shi a cikin ruwa Malam Mustapha. Dan Allah dan Annabi, wannan dan Allah dan Annabi ba zagi ba ne. Faqalat ma hamalaka ala ma sana'ata fi thawbika.
Mhm. Hukunci za ta ba da.
Me yasa? Kai za a ce ai bayanin addini take ce la mushkila malam.
Na'am. Addini ne.
La la mushkila, mun ba mu ce ba addini ba ne. Matar ka sauke yayi mafarki ta zo ta tambaye shi ta koya mai hukuncin addini. Me yasa iya Aisha take wannan bayani?
Mhm.
Yace qultu, na ga abin da mai kwana yake gani a baccin shi.
Na'am.
Mutum yayi bacci nakan ya ga abin da mai bacci yake gani a mafarkin shi.
Na'am.
Saboda haka yanzu akwai buƙatar ta raba mai kadiya din. To in ka gan shi, ka ga ruwan shi, kayan da za ka yi. In shakka kake yi, ka yi yayyafi.
Ga yanda za ka yi.
Idan ya bushe ka karkare. Wa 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 ila. Daga nan sai ta ce bari in gaya ma manzon Allah ma yana irin wannan aikin da kake yin, karkare mishi.
Subhanallah.
Manzon Allah su da Aishar su, ko mu ce manzon Allah su da innar su Malam Mustafa.
Na'am.
Wallah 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 maulana, sun ce da aka yi ba take karkare da da aka yi ba take karkare mishi.
Subhanallah.
Wannan wa yake faɗi? Wala Muslimu ne malam. Aljami'u as-sahihu Muslimu, marubucin littafin Muslimu da Hajjaji ne, Darul Jili Beirut da Darul Afaki. Wannan littafin dai a juzu'i na farko shafi na 165.
Na'am.
Malam Mustapha, wala Allah mun ci lokacin masu kallo, an bi ni bashi, la akalla zan kawo mutum uku ƙari akan wannan zama mai zuwa, sannan za mu faɗi suwa suka ce inda tana zuwa farauta, suwa suke farautuwa Malam Mustapha.
Na'am dai. An ci an shiga lokaci. Na'am. Da kuma yadda ake taya farauta insha Allah.
Allah wallahi insha Allah Malam Mustapha.
To masha Allah masu kallon mu, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar insha Allah. Kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Akan makalla yanzu lokacin masu kallo ne insha Allah.
Malam Mustapha, in bayani na yayi zafi Ba ma zuciyarsu ruwan sanyi su bincika abin da na faɗa akwai ko babu.
Na'am, to insha Allah. Malam, muna da saƙo na farko daga wannan namba 6168. Salamu alaikum, ina jinjina ta musamman ga Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi ilahi. Saƙo daga Muhammad Sani Bello Hamza daga Samaru Zaria. To malam, muna godiya sosai, kuma malam ya ji saƙon gaisuwanka. Sai saƙo daga wannan namba 3832 ce, salamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku. A gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin. To malam ya ji saƙon gaisuwanku, yana amsa, Allah ya ba da ladan zumunci. To sai saƙo daga wannan namba, ita ma ba suna, daga Najeriya, 2333. Salamu alaikum Mustapha, muna muku gaisuwa, a miƙa min saƙon gaisuwa ga Malam Yusuf Judi. To muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da dare.
Barka, ya ƙoƙari, ya al'amura?
Alhamdulillahi, ka Allah ka miƙa min gaisuwa ga Hujjatul Islam.
Malam yana jin ku, yana tare da ku.
Na godiya ƙwarai malam, na godiya.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Alfarman Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Kuma ina taya mu jimami na wafatin Sayyida Zahara.
Allah ta'ala ya girmama ladanmu.
Ilahi ya rab.
Na'am.
Malam, abin da nake son faɗa shine dangane da karatu da Sheikh Yusuf Judi yake yi.
Na'am.
Wato Allah ya sani, shi dai mutane wasu da gangan suke bata. Saboda wannan karatun ma Sheikh Judi duk yana a littafin su ne ake faɗarsa.
Tabbas.
To amma na tabbata da a Najeriya ne, to hukuncin Sheikh Yusuf Judi shi ma kisa ne.
Na lalle za a zartar mai da hukuncin kisa.
Wani nakaltuwa
A'a, to ai yanzu ma a yanzu abin da yake faruwa, na san duk kuna da labarin abin da yake faruwa a nan Najeriya.
Tabbas haka ne.
Akwai mutumin da malamin a Lagos State, gwamnati ce ta yi masa ta. Aka ce sai ya daina, me yasa yake faɗan wannan, yake zaƙulo irin waɗannan karatuttuka masu hatsari.
Na'am, muna ji.
Sannan a Kano akwai wani malami shi ma da yake irin wannan karatuttuka.
Na'am.
Sai wasu suka samu ɗaya daga cikin irin wahabiyan cewa aka malamin nan tun da gashi yana cewa a zauna kuma a littafan na Musulun da Buhari da sauransu yake. Sai shi wannan malamin na sunna ya ce zama, ya ce an mu da za mu samu dama ma kashe shi za mu.
Subhanallah.
Ba a sai ba sau nawa suka gwada kisan bai yi ba, kila Allah ne ya sa ya tsallake.
Tabbas ta yi sun gwada.
Har ya fito ya faɗa, kai ka san cewa a sirrance a ɓoye an gwada, kila Allah dai bai kawo lokacin ba.
Subhanallah.
To kaga wannan wani abu ne wanda ana canja mutane. Yanzu akwai wanda ma ya ce da ka kalli Alwilaya ma gara ka kalli gidan bar.
Subhanallah.
Sai suka ce Allah gafarta, saboda me? Yace suna kawo hadisai masu hatsari irin hadisin da Sheikh Yusuf Judi yake kawo yanzu a cikin littafin su.
Subhanallah. Na'am.
Ka gani, a'a, abin da Sheikh Yusuf Judi ya faɗa haka ne, eh haka ne. To amma dan me yasa zai faɗa? Yayi laifi.
To kuma gashi rubuce a littafin To muna godiya sosai.
Shi ka san Hanyar warware matsala ɗin shi ya kamata ba sa so a yi. Wallahi Allah ya sani muna da abubuwa da yawa mu da muke so mu faɗa.
Waɗanda za mu yi sun fi.
Su ƙyale mu su je su yi sunancin su, su bar mu mu shi a ɗin mu. Sun ce mu yan wuta ne, la mushkila, su bar mu mu shiga wuta mana.
Amma dai kada a ƙirƙiro mana.
Amma a lokaci ɗaya ka ce dole sai na bar abin da nake yi, kuma dole sai na yi haƙuri ka zagi Shi'a, kuma ban da 'yanci in yi magana.
A, bai taso.
Wannan ba zai yi ba.
Bai hankali bai karɓa.
Zai yi ba. Ba zai yi ba. Amma ba ka so in yi magana, kar ka yi magana ta. Ka daina magana Shi'a ga baki ɗaya, ba ruwanmu da ɗan sunna, ya je ita sunna shi. Ba abin da ya dame mu.
Na'am.
Ya ce ita sunna shi. Bukhari nan ya riƙe shi, ya ce Bukhari ya Alqur'ani, ba abin da ya dame mu. In muna da wani abu, wani ka ji tsoron Allah, ya ga dama ya ji, bai ga dama ba, kabarin shi daban, namu daban. Amma lokaci ɗaya ka ce dole mu yi sunna kuma mu bar Shi'a, kuma dole ka zage mu, ka yi muna ƙarya, muna ji muna gani a littafin ka akwai abin da ya fi ƙaryar da ka jingina muna, kuma ka ce mu yi shiru, wannan ba zai yiwu ba.
kuma ka
Ba wannan duniyar masu hankali da ake wannan babu.
Na'am. Insha Allah dai da yake al'umma su suna ganewa kuma suna biya, muna da wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Bismi.
Gata malam, barka ku da ƙoƙari.
Barka, ya al'amura, ya al'amura?
Alhamdulillah.
Bismillah.
Ina gaida Sheikh Yusuf Judi.
Malam yana tare da ku.
Malam.
Da ƙoƙarin da yake yi na kawo mu wannan hadisai da sauran karatuttuka masu albarka.
Na'am, Allah ya amfanar da mu.
Gaskiyan magana, abin da kuke yi wasu abubuwa ne wa'anda su wa'annan mutane da ake ce ma 'yan izala ko salafiya, tun isili su, in ka lura tun isili ba wai addini suka shirya yi ba. Kamar yanda mutane magabatansu na farko wa'anda suka zalunci Sayyidina Ali da Nana Fatima. Fatima, in ka lura tun farko ba hujja suke buƙata ba. Su abin da suke buƙata, suna tare da Yahudawa a yi haɗa addinin baki ɗaya a rosa shi a gama da shi tun wannan lokacin.
Subhanallah.
To haka ma na yanzu suke, su ba hujja suke buƙata ba. Saboda abin da dama suke rubutawa da wanda suke aikatawa suna sane da cewa ɓata ne. Addinin suke son su rosa baki ɗayan shi. Saboda haka ba sa buƙatar hujja. Saboda in abin da suke yi ba hujja ba ne. Wasu abubuwa ne waɗanda suka rubuta na son zuciya domin rusa manzon Allah da iyalan gidansa da matansa da shi addinin baki ɗaya. Kuma ba sa buƙata a wayar da mutane, mutane su gane gaskiya. To shi yasa da an faɗi gaskiya sai su ce sai dai a yi kisa, sai dai a yi kisa. Mu yanzu nan Najeriya ma abin da suke, duk wanda ya irin
To malam, muna godiya sosai.
Yawa, duk wanda ya irin wannan karatun na gaskiya sai a haɗa shi da gwamnati, a ce wani gwamnati ta kashe shi. Saboda haka Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Ilahi alfarmansa.
Kuma Ubangiji Allah ya biya ku, kuma mutane suna fahimta, suna ganewa.
Allah ya amfanar da mu.
saka da alheri. Sai anjima.
Muna godiya sosai malam.
Anjima.
Allah ya saka da alkhairi.
Godiya. Shi in suna so a warware matsala, maimakon ita gwamnatin ta hana kawo Bukhari da Muslimu a Najeriya mana.
Sosai.
Wallahi duk sai a huta, a daina samun Bukhari, saboda yanzu an kashe wani, gobe an kashe wani, bayan shekara 100 ma wani zai sake zuwa ya ɗauki Bukhari nan da Muslimu ya ce wala wannan abin ba daidai ba ne.
Wani zai zo kuma ya karanta. Tabbas.
Amma hallan shi a sa dokar ba za a ƙara shiga da Bukhari da Muslimu ba, za a karanta shi ba, sai a waye gari a Najeriya Bukhari da Muslim sun ɓace ba.
Buhari da Muslim Insha Allah, muna da wani.
Ayatollah Google ma a rufe ta ba.
Ba ta liƙuwa fa. Muna tare da wani misali. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam, barka da wuri haka.
Barkan ku dai, barkan ku dai. Muna sunana Suleiman Muhammad daga Kaduna.
To Malam Suleiman daga Kaduna, bismillah.
To, alhamdulillahi, mun ji karatu kuma Allah ya saka da alkhairi. Dan gudunmawar da za mu ba da shi ne. Wato, shi addinin Musulunci addini ne guda ɗaya. Gaskiya kuma ɗaya ne. Daga ƙinsa sai ɓata. Sabida haka karatu na gaskiya yanzu ne ya fara fitowa. Haske ne daga wannan makaranta ta Ahlul Baiti ake bayyana wa al'umma.
Alaihim afdalus salatu wassalam.
Batun ma cewa za a samu wani abu na gaskiya a wani ɓangare ba zai yiwu ba, saboda haka ba za su iya yin shiru ba, ba za su iya jurewa ba. Wannan kwatancin abin da ya faru ne da manzon tsira a lokacin da wannan haske na addini ya bayyana. Mutanen da ya riska a Makka ba barinsa suka yi ba, ba shiru suka yi ba, ba su kuma yadda da abin da ike yi ba. To kwatancin shi ne yanzu muke fuskanta, gaskiya ya riga ya bayyana, kuma ƙarya zai rinka ƙoƙarin mukawama da shi, da ganin cewa da ƙarfi za a danne wannan gaskiyar ba tare da ya yi tasiri ba koko an ji shi. To alkawari ne na Ubangiji cewa zai cika haskensa, kuma wannan hasken ne yanzu ike cika duniya, musamman mu a nan yankin Afirka, albarkacin Shehu Ibrahimul Zakzaki. Wannan abu ya zo ya bayyana, ya mamaye ko'ina, kuma a yanzu ne ma ike daɗa yin tasiri.
Hafizahullah wa
Sai dai muna roƙo Allah ya bar mu cikin wannan shiriya, ya ƙara kuma fahimtar da mu hasken addini, ya tabbatar da mu a cikinsa. Alhamdulillahi, ina godiya kuma ina gaida Sheikh Judi Da mai gabatarwa Malam Mustapha Garba. Muna tare da ku a ko da yaushe, sai dai samun wayan yana da wahala. Mun gode.
Muna godiya Malam Suleiman Muhammad daga Kaduna, Allah ta'ala ya ba da ladan zumunci. To insha Allahu abun nan a ɗan bari mu karanta saƙonni da yake lokaci yana tahiya. Akwai saƙo daga Sa'idu Bomo Zaria, yake cewa salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, muna tare da ku. Wanda Malam Sa'idu Bomo Zaria, muna godiya sosai, mun san kana tare da mu. Sai saƙo daga wannan namba 0208, salamu alaikum daga Mahadi Kabir kenan. Ina gaishe da Hujjatul Islam wal Musulmi na Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai Malam Mahadi da wannan saƙo. Sai saƙo daga Umar Zubairu kenan daga Saminaka. Salamu alaikum Mustapha, barka da warhakan. Ka gaishe min da Malam Yusuf Judi. To muna godiya. Ya ce tambaya suwa ne, tambaya suwa. To insha Allahu Malam Umar, da yake rubutu naka bai rubutu ba, ta yi insha Allah daga baya masu kula da ɓangaren za su karanta ko kuma ka sake rubuto tambayanka ka turo. Muna godiya sosai. Akwai sako daga Yakubu Gabarin, yake cewa salamu alaikum Mustapha, sannu da warhaka, a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimina Sheikh Yusuf Umar Judi. To malam ya ji saƙon gaisuwanka, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai kuma sako daga Lawali daga Niamey kenan. Malam Lawali yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, kuna tare da Lawali Ando kenan daga Niamey, Niger. A gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin. To insha Allah muna da wani bisa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna magana da Muhammad Bello.
To Malam Muhammad Bello, barka da warhaka.
Yawwa, barka da Kaduna State.
Na'am. To bismillah Malam
Muhammadu Bello, bismillah.
Lalle Malam Yusuf Judi yau ka ɓantaro ta.
Na'am.
Na san kuma lalle lalle akwai wani malami a Kaduna da ake ce mai wai shi Asadus Sunnah.
Tofa.
To ba Asadus Sunnah ba ne sunan shi. Hasada Sunna sunan shi. Ya kamata lalle in ya ji wannan karatu mu ji abin da zai ce.
Na'am.
Kuma garanti lalle lalle na san zai ji wannan karatu.
Na'am.
To muna so mu ji abin da zai ce. Shi wannan hasada sunna din.
Na'am.
Allah taimaki Alwilaya. Lalle wannan karatu yanzu ya so mu fitowa. Za mu san manzan Allah su, za mu san manzan Allah mu na hakika.
Tabbas haka.
To Allah taimaki gidan TV na Alwilaya.
To Muhammad Bello, muna godiya sosai, Allah ya ba da lada. To insha Allah malam, muna da sako daga wannan: Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a gaishe min da Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Umar Judi tare da mai gabatarwa. Muna godiya sosai. Sako daga Ibrahim Musa kenan. Malam Ibrahim Musa, muna godiya sosai. Sai sako daga wannan namba 7069: Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da malam da mai gabatarwa, Allah ya ƙara hasken makaranta. To muna godiya sosai malam, Allah ya ba da ladan zumunci. Sai wannan sako daga namba 3061: Salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaida Mustapha da kuma Sheikh Yusuf Umar Judi, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai da wannan sako, Allah ya ba da lada. To muna da wani bisa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah malam, muna jinka.
To shi ne na ga salamu alaikum Allah, ina to tambaya zan yi akan karatun da aka yi yanzu don Allah.
To bismillah.
Yawwa, ina tambaya ne akan karatu da aka yi magana shayarwar nan da ake ta magana.
Na'am.
Bismillah, bismillah, faɗi tam.
Na'am, shi nake cewa ita shayarwar da ake ta magana kan ta kada nake so da Allah dan warware mu wata mishkila.
Bismillah.
Yawa, ita shayarwar da ake ta magana, ita Nana Aisha tana kiwon 'yan dabbobi ne ake zo ake neman shayarwar haka ta samu dama da an shigo ana so a sha nonon din da take ko kiwon take na dabbobi, take so a ganta ba hijabi ta sanadin wannan ta da suke yi. Wani dabba ne abin da ban fahimta ba, Allah ina so a fitar da ni. Ita shi shawar dabba ne take da shi take so mutane su riƙa zuwa tana ba su wani, tana tatsar nonon dabba tana ba su.
Na'am.
Ko wani na ba su su sha don su samu dama a shigo a ganta ba hijabi din. Kowanne irin shayarwa ne abin da nake so da Allah.
To, insha Allah, insha Allah.
Shayarwa ba ma kai.
To muna godiya sosai.
Dabba ne ake tatsar nonon dabbobin ake ba wasu su shigo, take kiran su manyan mutane su shigo ta ba su wannan a tatso musu nonon a ba su su sha, ko kuma a'a yaya abin yake har su samu damar shigowa ta ji daɗin an shigo an ganta babu hijabi a tattare da ita ɗin.
To muna godiya.
Da ina fata da Allah ban an fahimci ita tambayar tawa.
Sosai sosai, tambayar ta bayyana.
Mun fahimci, mun fahimta, mun fahimci
Insha Allah zan ba da amsa yanzu.
Alhamdulillah, na gode ma Allah.
Muna godiya sosai insha Allah.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To da yake malam ana ce mana minti 1 zuwa 2 ne haka suke saura kenan, sai ku bata ansa insha Allah.
To shi abin da su malaman nan suke faɗa ba wai maganar dabba ba ce. La suna cewa mata 'yan uwan mata, ba wai dabba ba, mace wacce ta haihu, 'yar uwar Aisha, shi take ba umarni su shayar da manyan mutane masu gemu, saboda in sun zo gurinta su shiga cikin gida su ganta babu hijabi.
Na'am. Na'am. Saboda ɗiyan 'yan uwanta ne.
Saboda ɗiyan 'yan uwanta sun shayar, saboda haka yanzu sun samu zumunta a tsakani ta yanda za su iya ganinta ba hijabi.
Hurma ta shiga. Na'am.
So ba wani maganar dabba a ciki nesa ko a kusa, tunda ita ba ta haihuwa, shi yasa ta samu 'yan uwa mata 'yan uwanta ko kuma 'ya'yan 'yan uwanta mata, za a sa a ba da wannan nonon a sha.
Inta maza, na'am.
Illa malaman nan ya za a ba da nonon nan suka kai ruwa rana, wani suka ce yanda ake ba ɗan ƙaramin yaro haka babba zai je a bashi, wasu suka ce lala a kofi, a makai, bari mu ce makai tunda shine ina'un makai, a makai za a basu ya je ya sha, a sake kaiwa ta sake tatsuwa a bashi ya sha, a sake har a yi so biyar.
A matso, a makai
In aka yi haka shi kenan, duk lokacin da ya zo zai je ya kwankwasa gida ya ce ya zo ya gaida inna, inna za ta iya zuwa ta gan shi babu hijabi.
Subhanallah. To insha Allahu da fatan mai tambaya ya ji ƙarin bayani akan tambayan shi insha Allah. To malam, da yake akwai saƙonni ga sunan kuma ba mu samu daman karantawa ba, kuma ana ce mana lokaci a haɗin shi insha Allah kenan dai.
Muna godiya ƙwarai.
sati
Wanda suka ga bayanin yayi zafi su bincika in abin da na faɗi babu, su zo su faɗi su ce Judi Allah ya tsine ma wannan abin da ka faɗi babu.
Na'am, to muna godiya sosai. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Marjudi ne Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.